Wani ɗan wasa ne kake ganin zai lashe kyautar Ballon d'Or? Tambayar da aka yi wa Fabio Capello, inda ya ce, "A yanzu zan zaɓi Lamine Yamal, domin kuwa shine ɗan wasa mafi kyau. Ƙuri'una za su kasance zaɓen ɗan wasa Vinicius Jr, Kylian Mbappe, amma da farko zan zaɓi Lamine Yamal domin kuwa shine ɗan wasa mafi kyau a halin yanzu," in ji Capello. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sa idanuwanta sosai akan halin da ɗan wasa Rodrigo ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma za su iya neman ɗaukar ɗan wasan a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Ko da yake har yanzu dai babu wata tattaunawa tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasan. An bayyana sauran ƙungiyoyi da ke sha'awar siyan ɗan wasa Rodrigo sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A nan kuma a wani furci da ya yi, ɗan wasa Raphinha ya bayyana cewa lokacin da na sanya wannan rigar ta Barcelona, ina yin ƙoƙarin lashe komai, yanzu mun lashe wasu kofuna da muke fata. Mun kasance mun kusa cimma babban burinmu, amma hakan ya gaza. Amma za mu jira zuwa kakar wasa ta gaba, in ji Raphinha ya ƙara da cewa na riga na lashe dukkan kofunan cikin ƙasar Sifaniya da wannan rigar ta Barcelona. Yanzu dole ne mu lashe kofunan yankin Turai, in ji Raphinha. A nan ma dai an tabbatar da cewa komawar ɗan wasa Dean Huijsen zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kusan kammaluwa tare da kwantiragin shekaru 5 a kan cinikin fan miliyan 50. Kuma tuni ɗan wasan bayan ya amince da ƙudurin Real Madrid kuma yana son ya koma ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta aike da tayi domin gwada ɗaukar ɗan wasan tsakiya Tijjani Reijnders a wannan watan. An bayyana cewa ɗan wasa Reijnders yanzu ya mayar da hankali ne akan wasannin ƙarshe da suka rage na kakar wasa ta bana tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City aka bayyana cewa za ta mutunta ƙudurin ɗan wasan, amma daga bisani ta yin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zai biyo baya saboda shine babban burin koci Pep Guardiola a matsayin lamba 8. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara shirya komai domin miƙa tayinsu a hukumance.